Majalisar Wakilan Najeriya kan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar ya ce ya karɓi buƙatun ƙirƙiro sabbin jihohi 31, wato ƙari kan 36 da ake da su a halin yanzu a ƙasar. Idan har ƙirƙirar sabbin jihohin ta tabbata, to jihohin Najeriya za su zama 67 kenan, inda har za su fi na Amurka yawa, wadda take da jihohi 50. Shugaban kwamitin, wanda kuma shine mataimakin shugaban majalisar wakilai, Benjamin Okezie Kalu, shine ya bayyana hakan yayin da yake karanta wata wasiƙa a lokacin wani zama a zauren majalisar dokokin ƙasar a ranar Alhamis. Kamar yadda Kalu ya bayyana, kwamitinsa ya karɓi buƙatar ƙirƙiro sabbin jihohi shida a shiyar arewa ta tsakiya, sai huɗu a arewa maso gabas, da sabbin jihohi biyar a arewa maso yamma. Kudu maso gabas tana neman samun ƙarin jihohi biyar, yayin da kudu maso kudu ke neman sabbin jihohi huɗu, da kuma kudu maso yamma da ke neman sabbin jihohi har guda bakwai. Yanzu bari mu duba wasu daga cikin sabbin jihohin da ake son a ƙirƙiro su. Misali, daga jihar Kano, ana so a fitar da sabbin jihohi biyu daga cikinta, wato jihar Tiga da kuma jihar Gari. Ita ma jihar Kaduna ana neman ƙirƙiro jihohi biyu ne, wato jihar New Kaduna da kuma jihar Gurara. Sannan ana so a ƙirƙiro jihar Savannah daga jikin Borno da kuma jihar Muri daga jikin Taraba. Sai jihar Amana da ake so a fitar da ita daga jihar Adamawa da kuma jihar Katagum daga Bauchi da jihar Kainji daga Kebbi. Akwai kuma jihar Ogoja da ake so a samar daga cikin Cross River da jihar Ibadan daga Oyo da kuma jihar Lagun wacce za a fitar da ita daga jikin Lagos da Ogun. Yawancin al'ummomin da ke neman samun jiha suna yawan yin ƙorafe-ƙorafe kan yadda ake danne su da kuma mayar da su saniyar ware a jihohin da suka samu kansu a ciki. Sai dai ba wannan ne karon farko da ake yin yunkurin kirkiro sabbin jihohi ba a Najeriya. A baya an sha samun yunkuri iri-iri, amma ba tare da an cimma nasara ba. Wannan kuwa baya rasa nasaba da yadda kafin a kirkiro jiha akwai wasu matakai masu yawa da ake buƙatar a cike su, ciki har da gyaran tsarin mulki da samun amincewar majalisar dokokin ƙasar da kuma majalisun jihohi. Wannan ya sa wasu masana suke ganin zai yi wuya wata gwamnatin farar hula ta yi nasarar ƙirƙiro wata sabuwar jiha, musamman ganin cewa hatta jihohin da aka ƙirƙiro bayan samun 'yancin ƙasar, gwamnatocin mulkin soja ne suka samar da su. Ko da yake a ɗaya ɓangaren kuma akwai mutanen da ke sukar ƙirƙiro sabbin jihohin, inda suke kafa hujja da cewa ko a yanzu ma 'yan kaɗan ne daga cikin 36 da ake da su suke iya tsayawa da kafafunsu ta fuskar tattalin arziki ba tare da dogaro kacokon akan gwamnatin tarayya ba. A don haka suna ganin zai yi wahala jihohi 31 da ake son kirkirowa a yanzu su dinga samun kuɗaɗen shiga na tafiyar da kansu. Wasu kuma gani suke yi samar da sabbin jihohin ba wani babban ci gaba da zai kawo in ban da samar da sabbin jigajigan 'yan siyasa waɗanda idan ba hakan aka yi ba, to ba za su iya samun madafin iko ba. Sannan wasu masu sharhi da dama na ganin samar da sabbin jihohin ba lallai ne ma ya inganta rayuwar talakawan da suke neman samun waɗannan jihohi ba.